Kasancewarka guda daga cikin waɗanda suka yi aiki tare da marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a waɗanne irin halaye kyawawa za ka iya tunawa dangane da wannan bawan Allah?
Wallahi suna da yawa halayensa na ƙwarai, musamman nagarta. Nagartarsa, har ga Allah ina faɗa, duk wanda kaga yayi kokwanton nagartarsa, ɗayan biyu ne: ko bai san shi irin yadda muka sani ba, wannan kuma sai a mar uzuri da ƙarancin ilimi, ko kuma wata cuta ne a zuciyar mutum ta hasada da yake faɗan gaskiya. A cikin shekarun da na yi da shi, shekara 24, na san abin da na faɗa a kansa zan tsaya gaba ga Allah na maimaita kuma za a mini hisabi. Wallahi ban taɓa samun rana ɗaya da na yi kokwanto akan nagartarsa ba, tare da cewa an yi tafiya tare, an zauna wuri ɗaya, an je an sauka masauki ɗaya, an kwana, ana kusan awa 24 tare, tun da yadda ta sa lokaci har ɗakinsa da yake baccin tafiya zai ce in shigo cikin ɗaki. To kaga wanda zaka shiga ɗakin baccinsa yana shugaban ƙasa, akwai alama ta cewa yadda tana da yawa. Amma wallahi ban taɓa samun abin da ya sa na yi kokonton nagartan ba, sai dai ma ƙaruwa darajarsa da ke a idona saboda nagartar da nake ƙara gani, wanda bai kusa da shi bai gani, amma mu muna gani. Kuma ba mutum ne mai magana bare wuto ce ni kaza ne, ni kaza ne. Daga cikin abu da nake ba a kansa shine discipline. Mutum ne wanda idan ya ɗoru a kan abu, to ba ka ga kasawa a kansa. Daga cikin discipline ɗinsa shine tsayawa akan sallan asuba. Duk yadda za a yi tafiya a gaji, wasu su makara, ban taɓa garin da asuba ta yi makara ba, ko da ko bai da lafiya. Za ka gani lokacin sallah ya to kusan mafiya yawa yakan riga mutane tashi ya ce lokaci yayi. Daga cikin nagartarsa da nake yabawa bayan wannan kuma, na huɗu, akwai girmama na gaba da kuma iyaye. Yana ga girman iyaye. Mahaifiyarsa ta rasu da ya rayu da ita kamar shekara 40, ta rasu da mahaifi da bai san shi ba, yana ga girman su. Duk wanda shekarunsa ya kai matakin dattawa yana gani. Akwai ran da taɓa raka Sultan wurinsa, na kai shi na masa appointment, suka yi wani taɗi mai tsawo. Sultan ya ce, "To baba, sai a riƙa haƙuri akan kaza da kaza." Nan sai ya ce, "Ai ranka ya daɗe mai alfarma, ku sarakuna iyayenmu ne, ba ku ban da laifi, ko me kuka yi daidai ne." So shi yadda yake ga girman su, cewa yake wai su iyaye ne, ko me suka yi daidai ne a wurinsa, su ba za su yi laifi ba. To wannan na daga cikin irin abubuwa da muka gani tare da shi muka kuma yaba. Wasu kan ce Baba Buhari baya kyauta, Allah ya ji kansa. Wallahi yana kyauta. Ne ina daga cikin waɗanda na san ya mun kyauta masu kauri guda biyu. In kaga bai ba, bayi da shi ne, shi bai ajiye wani abin, abin ya zo ne kawai sai a ɗauka a kashe a wuce. So in kaga bai babu ne. Amma ni zan ba da misalan kyautan da mu akwai daga ciki, ba wai biyu ne kaɗai ba, amma guda biyu manya ne da har abada ba zan iya manta su ba. Kuma dukkaninsu daga abin ya zo nan sai ya ce, "Ina malam kaza?" Sai ya ce, "To ba malam shi yake da jama'a, je a ga me za a yi." So akwai misalai da dama.
Ko me za a iya tunawa da shi daga cikin ayyukan da marigayi tsohon shugaban ƙasa ya yi?
Ai malam, a irin society mu dukkan rayuwar Baba Buhari darasi ne. Mutum ya tashi a maraya babu uba, ya zo ya tashi a gaban mahaifiya, ya tashi a gari da ake gaba wani birni ne irin manyan garuruwa ba. Allah ya kai shi matakin da ya ministan petroleum, ya kai shi matsayin ya yi gwamna, ya kai shi matsayin shugaban kasa, ya zo ya ciyaman PTF gabanin nan, bayan nan ya zo ya shugaban kasa shekara 8. Kuma a duk wannan shekarun da ya yi, gidan da yake zaune a nan a cikinsu yake zaune. So duk waɗannan kaga darasi ne a rayuwa. San manyan ayyuka dai, waɗannan position manya ne, project dai a nan kawai da wani ai ba za ku manta manyan makarantu da ya kaga university ba da makamantansu.
Mai girma Farfesa, akwai batu wanda ya shafi irin nagarta da al'ummar ƙasa ke faɗi game da shi marigayi Baba Buhari. Ya mutu ya bar 'ya'ya. Wani irin kira za a yi ga iyalansa akan su yi koyi da irin wacce nagartar da yake da ita har ake tunawa da shi?
To alhamdulillah, mu mun ɗauki kanmu in baya nan dama mu yayu ne ga 'ya'yansa, kuma duka 'ya'yan nasa da ya haifa gaskiya a matsayin yayu suke ɗaukan mu. Kuma a rayuwarsa kullum wasiyarsa shine cewa ba duniya zai bar musu ba, amma zai musu tarbiyyan zama mutane na ƙwarai. Kuma duk wanda ya kalli 'ya'yansa, ya kalli irin su Yusuf, ya kalli irin Halima, ya kalli irin Fatima, ya kalli irin su Hanan da makamantansu, Allah ya musu albarka, zai tabbatar da cewa ba su ɗauki rayuwa a matsayin komai ba. Wannan har ga Allah mutum zai tabbatar da haka, saboda inda wasu ne suka samu irin damar da suka samu, da ba wannan maganan ake a yanzu ba. Amma har a yanzu yana mulkin, za su gama, za su zo su ko za su wuce su yi gaisuwa ta mutunci su wuce, tare da cewa ku kuna kasan mahaifinsu, amma ba su taɓa walakanta wani a cikinmu ko nuna cewa ku ma'aikatan babansu ba ne, kwata-kwata ba ba. Sukan ɗauke mu a matsayin yayinsu, kai wani lokaci ma matsayin iyaye suke ba mu. To waɗannan al'amura duka mun gani tare da su. To haƙƙi ne mu tunatar da su wannan nagarta da ya ɗora su a kai, a yi ƙoƙarin kiyayewa, a tabbata a kanta.
Mu kuma haƙƙi ne a kanmu mu tabbatar da cewa bayansa da izinin Allah ba mu bari ya samu matsala ba. Wannan kuma amana ne a kanmu gaba ɗaya.
Muna
Premier Radio.
Nagari na.